بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وآتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وقتلوهم حيث سكتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والخير كله فيما جاء به كتاب الله.
الله أكبر.
والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله. والبدعة كلها شر ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmai Ahlus sunna na wannan babban majalisi Darul Hadith a wannan gari na Kumasi, Jamhuriyar Ghana, a nan West Africa. Ina farawa da gaisuwan addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da ganawa da waɗannan fuskoki masu daraja, ‘yan uwanmu waɗanda muke ƙauna saboda Allah. Babu soyayya da ya kai soyayya saboda Allah. Ku duba ku ga Mun haɗu a wannan wuri, mun zo mun kawo ziyara don zumunci. Yanzu mun saurari wa'azi mai jan hankali, mai taɓa zukata, wanda ya ƙara jaddada mana tauhidi a cikin zukatanmu. Kowa da irin matsayinsa a wannan wuri. Duk mai muke nema? Aljanna.
Na'am.
Babu inda za ka je ka samu lada irin ladan da Allah ya tanada wa bayin Allah a irin wannan lokaci, a irin wannan zama da muke yi a ko'ina ne a wannan gari, in ba irin wannan majalisi ba da ake ambaton Allah ko abin da ya kama da haka, to babu wani majalisa da zaka je ka samu ladan da zaka samu a irin wannan. Tare da mu akwai shugaban zama, sarkin addini.
Na'am.
Har yanzu akwai mai masaukin almajirai, mai masaukin malamai, shi ma sarki wanda muka sauka a gidansa. Ga munan a wannan majalisi ta Sheikh Anas Taufik Sise. Na tambayi, ina zaune, na ce ya kamata a mini bayani me ma'anar Sise.
Dole.
Dole. Saboda haka kuma alhamdulillahi an gaya mini ma'anarsa. Don haka ina ƙara yabawa wannan matashi mai ƙoƙari, mai kira zuwa ga tauhidi. Ina son gaya muku, inda zai shiga Najeriya yanzu yana tsayawa irin wannan wa'azi da Malam Muhammad Kabiru Gombe ya yi, irinsa zai iya maimaita mana ko irinsa yake yi inda duk ya sauka. Ku gane cewa maluman addinin Musulunci, Ahlus Sunna, karantarwa su iri ɗaya ne. Da zai sauka a Najeriya yanzu a ce Sheikh Anas Taufik ya yi mana irin wannan nasiha ko wa'azi, irinsa zai yi.
Na'am.
Saboda Ahlus Sunna suna kama da juna. Da za mu sauka America, irin wa'azin da za a yi kenan. Da za mu sauka UK, United Kingdom, irin wa'azin da za a yi kenan. Kuma sannan da za ka sauka a birnin Makka ka saurari limamin Makka, in zai magana akan tauhidi, irin wannan zai yi. Amma da za ka je Najeriya ka samu 'yan ɗariƙa, 'yan sufaye, nan muke so mu je. Irin bidiyar da ake yi a Najeriya ba irin ta ake yi a Ghana ba. Irin bidiyar da ake yi a Ghana ba irin ta ake a Togo ba. Irin wadda ake yi a nan ba irin ta ake yi a Kamaru ba. Irin wadda ake yi a nan daban-daban take. Kowa da irin yadda yake zuwa, saboda bidiya ƙirƙiro ta ake yi. Kowa da kaya ƙirƙiro, kowa ya faɗi irin labarin da zai faɗi. Amma mu Ahlus Sunna masu bin Alƙur'ani ne da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alƙur'ani ya gwada mana, alaramma.
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya gaya wa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, da sauran mu mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya ce: "Ittabi'u ma unzila ilaikum."
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء.
Yaya?
قليلا ما تذكرون.
Allah ya ce: "Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum." Ku bi abin da aka saukar muku daga wurin Ubangijin. Me aka saukar mana? Alqur'ani. Wala tattabi'u min dunihi awliya. Kada ku bi wasu waliyai, ku ƙyale Alqur'ani, ku ƙyale manzon Allah, tsira da abincin Allah su tabbata gare shi. Shehu Tijjani ba shi aka turo mana ba. Abdulkadir ba shi aka turo mana ba. Ibrahim Inyasi ba shi aka turo mana ba. Wa aka turo mana? To in su sun riƙe wayannan shehinai, mu wa za mu riƙe? Manzon Allah ya ishe mu.
Sallallahu alaihi wasallam ya ishe mu. Saboda haka a sai kenan kaga duk wanda yake so ya ci nasara a nan duniya, ya ci nasara a lahira in ya koma, to ya bi karantarwar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. In kana son Allah, in kana son Allah ya soka, wa zaka bi? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa a yinin alkiyama Allah zai tsayar da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Duk wanda ya zo da addini, sai Allah ya tambayi manzon Allah, irin wannan addinin ka koyar da su? In annabi ya ce eh, irin sa ne, sai a ce shikenan, ka sha ka wuce. In aka tambaye shi wannan, ce a wannan ban san shi ba. Shine man ahdasa fi amrina ma laysa minhu fa huwa madha? An mayar mishi. Yanzu sallan az-zuhur raka'a nawa ne? Hudu. Magariba raka'a nawa? Uku. Asubahi raka'a nawa? La'asar, azhar huɗu. To idan wani ya zo ya ce ku yi raka'a biyar a sallan azhar, me ya zo da shi? Za a karɓa? Ba za a karɓa ba. Saboda haka addini, ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitu. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar daga wurin Ubangijinku, kar ku kirkiro shi. A zamanance, a duniyance, ana son kirkira technology, new version. Yanzu haka wayanka na hannu, kowane shekara sai a ce ina latest, an zo da sabo. Demo ana kirkira, ana samun ci gaba a zamanance. Amma a addinance, da zaran kana kirkirowa, kana batawa. Addini kirkira ba shi da kyau. A rayuwa kirkira yana da kyau, a samu ci gaba. Amma a addinance, in ka kirkiro wani abu ka kawo, yanzu in an idar da sallah a masallaci, in liman ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, me za ka fara cewa? Me annabi ya koyar? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. So nawa? So uku. Idan mutum ya ce astaghfirullah, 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 astaghfirullah so biyar bayan sallah, me yayi? Koyarwa yayi? Ya kirkiro wa kansa. Likita in ka zo baka da lafiya, sai ce ga wannan magani a sha biyu da safe, biyu da rana, biyu da yamma. Da ka zo sai ka ɗibi guda shida ka sha a lokaci guda. Ka kashe kanka ko ba kashe kanka ba? Duk abin da ya same ka, wa ya jawo? To addini in annabi ya koyar, ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, kar ka damu da ƙarancin abin ko yawan abin. Annabi na da umarni ne daga wurin Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa mafi yawan karantarwar manzon Allah abu ne mai sauƙi. Astaghfirullah sau uku. In kana wajen sallah ka yi so miliyan ma in kana iyawa. Manzon Allah yakan zauna a wuri kafin ya tashi ya istighfari sau 100. Amma in a sallah ne sai ya so nawa? Bayan idan sau uku. In ka bi wannan ka zauna lafiya. Falaki da Nasi da Ayatul Kursi sau ɗaya ɗaya a kowane sallah, banda sallan asubahi da sallan magarib, nan ake yin guda uku uku. Saboda haka in ka bi karantarwar manzon Allah sai ka zauna lafiya. In ka saba wa karantarwan sai ka sanya wa kanka damuwa, sannan kuma Allah bai karɓa ba. Don haka ba wai muna ƙin wa'annan waliyai ba ne, ba mu ƙi su ba, amma da mu da su an turo mana da manzon Allah ne, ba waliyin unguwarku aka turo ba. Wanda aka turo mana, mu zo mu haɗu gaba ɗaya da mu da ku mu bi shi. Allah cewa yi wa in tudi'uhu
Wa in tudi'uhu tahtadu.
In kuka yi mishi biyayya, in kuka bi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi kun shirya. Sai da Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna.
Fala wa rabbika la حتى يحكموك فيما شجر بينهم.
Yaya?
ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت.
Sannan?
ويسلموا تسليما.
Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Imanin su baya cika sai sun shugabantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari in gaya muku wani labari da ya faru a Najeriya. Wani wanda ba musulmi ba ya zo ya riƙa maganganun suka akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai maluman musulunci aka haɗu, ce ya kamata a ɗauki mataki don kar ya kawo rashin zaman lafiya. Kalmomin da ya kan manzon Allah ba daidai ba ne. Aka kira waɗansu sufaye, shugaban ɗariƙa na Tijjaniya na wannan jiha, da aka je aka same shi cewa to ga abin da ya kamata a yi, an taɓa martaban manzon Allah, mu tashi mu kare. Ya ce shekaran jiya da aka zagi Shehu Tijjani me kuka ce? Yau sai yau za ku zo ku ce mu haɗa kai. Kenan a wurinsa da Annabi Muhammad da Shehu Tijjani waya gaba? Tijjani. Ga babban sakatare janar yanzu yi mana wa'azi a jihar Adamawa, jihata. Ana da wani shiri a rediyo irin yadda Alpha Radio kenan. Can rediyon akan kira waya a yi tambaya irin lokacin maulidi ko wani lokaci. Sai aka tambayi wani ɗan ɗariƙa, aka ce mishi da Shehu Tijjani ko da Shehu Ibrahim Inyas da manzon Allah, wane ne a gaba? Sai ce kun ɗaure min kai, wai kansa ya ɗaure. Shin da Ibrahim Inyas da manzon Allah kana ga wane ne? Ya ce wai to lalle shi yanzu bai san wane ne gaba ba. Aka ce to shikenan, da a baka dama ka tafi Makka ka je ka yi aikin haji da kuma ka tafi Kaulaha, wanne ne ka zaɓa? Ya ce wannan ma ban san wanne ne ba. Saboda haka ya ku yan uwa, ya kamata ku gane cewa al'amarin ya kai wato kowa ana iya gane shi. Hausawa sun ce kowane tsuntsu yana kukan gidansu ne. Yanzu idan Ahlus Sunna suka tsaya suna magana, wa'azi da karantarwa tsakani da Allah, da ka ji qala Allahu qala Rasulullah, Allah ya ce, Annabi ya ce. Amma in sufaye suka tsaya suna magana, sai labarin mafarki. Ai shehu wani yayi mafarki, an yi gari, an yi kaza, an yi kaza, da aka samu kaza, wani wali yayi kaza. Har Malam Kabiru Gombe na ba mu labari, wai wani shehi ma da ya je ga jama'a irin wannan, an kasu kashi biyu, yayi falala, yayi falala, sai ce daga nan zuwa nan na gafarta muku, na baku aljanna, wayannan kuma ku yi haƙuri sai shekara mai zuwa. Shi yake raba aljanna kenan ko? Sai na nan suna ƙoƙarin su dawo, sai ana ce ku yi haƙuri, aminu na rabo ne, rabo ne. Haka ne, Malam Kabiru? Wa yake raba aljanna? Manzon Allah tun a duniya ce wani dan aljanna, wani dan aljanna. Saboda haka yanzu in Ahlus Sunna sun tsaya suna magana, ambaton Annabi, ambaton Allah shine magana da ya fi yawa a cikin zantuttuka na Ahlus Sunna, sai maganganun maluma magabata da ke fassara abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah ya ce. Amma in ka je wurin wayancan, mafi yawan labari labari ne na mafarki. In an ga wani babban mutum, a zuwa ce an mishi mafarki, a tsorata shi, amma a ce za a yi sadaka. Saboda haka ya ku yan uwa, ku gane Ahlus Sunna masoya ne masu ƙoƙarin karantar da ku saboda Allah, ku gane yadda Allah yake, ku gane yadda addini yake. Sannan Allah ya alƙawarin tsare garin Makka da Madina. Zamani duniya ko ina zai lalace, amma aqida Allah ya yi alƙawarin tsarewa littafin Allah da sunnan manzon Allah, gurɓataccen addini ba zai shiga Makka da Madina ba. Eh, saboda manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce Dujal zai bayyana, zai yawo a ko ina, amma za a hana shiga Makka da Madina. Saboda haka wuri ne mai albarka. Ku je Makka ku gani irin abin da ake a wannan masallaci.
Da an idar da sallah a masallaci, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah," kowa zai yi azkar ɗinsa a masallacin Makka. Haka ake yanan ko ba haka ba?
Haka nan ake.
Kun taba ganin a Makka bayan an idar da sallah liman ya juya ya ce, "Salatin annabi goma goma, kul huwallahu kafa kaza, ya salamu cikin calbi"? Kun taba gani? Wa taba gani? To in addini kake yi, yanzu Allah ya karanta mana Qur'ani, sura ko ta zama makkiya ko kuma mai madaniya, can ake samun addini. Allah ya tsare wannan wurin. Ba mu ce shugabannin ba a iya samun su da kuskure ba, amma addini dai Allah ya tsare, sunna tana nan a nan. Saboda haka ya ku yan uwa, Alqur'ani ya ba mu labari mu bi abin da Allah ya saukar, mu bi kuma sunnan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. To ma kaddara idan an ce wani waliyi ne, to ina ne Allah ya ce ku je wurin waliyi ku ɗauki addini? Wa ake karɓan addini a wurinsa?
Annabi Muhammad.
Allah ya ce, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun."
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Yaya? Allah ya ce kuna da kyakkyawan abin koyi da rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ake koyi da shi? Manzon Allah. Ana koyi da Tijjani? Ana koyi da Abdulkadiri? Ana koyi da wani shehi? Babu. Wani shekara a Najeriya, farko farkon fitowar sunna, shekara 35 40 da suka wuce, da ni an yi wani rigima a garinmu, sai muka je wurin 'yan sanda, farkon wa'azi. 'Yan sandan ba musulmi ba ne. Da aka zo, ɗan sanda sai ya ce, "To, mutane biyu, ɓangare biyu ana rikici, don haka ina son ina mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?" Sai muka ce ga munan mu ne. Sai ce, "Da ku yi nan ku zauna. Ina mutanen Tijjani?" Sai suka ce ga su. Nace ku koma. Sai ce a suka ce a ai duk ɗaya ne. Ya ce, "Ah, in duk ɗaya ne, why are you fighting? Me yasa kuke faɗa?" Muka ce ba ɗaya bane, wannan Tijjani ba ma ɗan Najeriya ba. Ya ce ba ɗan Najeriya ba ya kawo mana rigima a Najeriya. Ce ku mai kai kubin wanda ba ɗan Najeriya ba? Shi ya ɗauka wa ɗan Najeriya ne ake rigima da shi. Muka ce wallahi wani bako ne, foreigner. Amma waye sai gaya wa manzon Allah bako?
Ina.
Ko ina kake a duniya, waye zai zarge ka in ka bi manzon Allah? Ku dawo mana. Ba shi yasa Alqur'ani ya ce in mun yi rigima, fa in tanaza'tum fi shay'in me?
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Yaya?
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Idan an samu rigima, na ce ga yadda Allah ya ce, kai ma ka ce, to ina za mu koma? Alqur'ani. In mun samu rigima, mu dubi Qur'ani ya warware mana, mu dubi hadisan manzon Allah ya warware mana. Da yanzu babu rigima tsakaninmu da wannan sufaye. Ya ko sufaye, ku ajiye littattafanku da kuke bi da waliyanku, ku ajiye su, ku zo mu haɗu akan wanda muka yi ittifaki ba saɓani, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisan nan mu bi su. Allah madaukakin sarki sai ya kawo mana cikakken haɗin kai, cikakken fahimta. Duk lokacin da zaka koma kana ƙoƙarin in bar littafin Allah, in bar sunnan Annabi, in koma wani littafi, to kai wannan wa aiko shi? Babu. Abin na da sauƙi. Allah ya sa su gane.
Amin.
Saboda haka ya ku ƴan uwa, akwai bukatan ƴaƴanmu matasa, iyaye, ku tsaya ku karantar da su tauhidi. Sanin Allah yana da muhimmanci. Babu wanda yake son a yi mishi shirka. Allah shi kaɗai ya halicce ka, bai nemi taimakon kowa ba, sannan kuma ka zo ka bauta wani tare da shi, kuma ka yi tsammanin Allah zai yafe maka. Kada ka yadda ka bi wani Allah, ka koma wa Allah, Kana bautawa wani Allah, ka yi tsammanin Allah zai yafe maka ainihin kiyama, ba zai yiwu ba. Duk laifin da kai wa Allah, in Allah ya ga dama sai ya yafe ka, in ba shirka ba ne. Kai ma baka son a yi maka shirka. Wani sahabi a Madina, cikin sahabban manzon Allah, sahabbai sukan kalle shi su riƙa zolayansa, sukan cewa ne kafi kishi, yana da kishi. Saboda kishinsa, ko mace bazawara bai taba aure ba. Shi yana ganin matar da ta taba aure aka sake ta, ba zai iya aurenta ba, domin wani namiji ya taba kwanciya da ita. Sahabbai suka juya suka kalle shi, sai manzon Allah ya ce, kuna mamakin kishinsa? Suka ce eh. Sai annabi ya ce, wallahi na fi shi kishi.
Allahu akbar.
Annabi ya ce na fi shi kishi, sannan ni kuma Allah ya fi ni kishi, in ji manzon Allah. Don haka yaya za a yi Allah ya halicce ka, ya turo da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya zo ya karantar da ka yadda ake bautawa Allah shi kadai, sannan kuma ka koma kana kiran wani Allah? In ka shiga masifa da bala'i ka ce wane, kana tsoron wane fiye da yadda kake tsoron Allah, kana son wane a ranka fiye da yadda kake son Allah. Qur'ani ya ce wa minan nasi man yattakizu min dunillahi andadan.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله.
Wallazina amanu.
والذين آمنوا أشد حبا لله.
Akwai wanda idan mutum ya samu mulki ko ya samu arziki, sai ya ɗauka gaba ɗaya shi ya bashi arzikin, ba Allah ba. Wani na nan yana tsoron yadda yake tsoron wani malami ko wani boka, baya tsoron Allah haka. Wani mai mulki a ƙasarmu, wani malami irin malaman na masu tsoratarwa, sai zo da carbi doguwa a hannunsa, yana jan carbi. Da ya zo za su gaisa da mai mulkin, sai ya sake carbin, sai carbin ya tsaya iska, sai ya mika mishi hannu ana gaisawa. Ana gaisuwan, shi mai mulkin yanzu ba gaisuwan ke kallo ba, me yake kallo? Carbi na tsaye. Carbin bai faɗi ba, kuma sannan yana tsaye a iska. Ana gamawa sai ce, don Allah wannan malami a kamin shi, a kamin shi. Daga zuwa sai ce wa mai mulki, ce to kaga yadda carbin nan ya tsaya, to ɗebo ruwa. Sai ya sa aka ɗebo ruwa a kofi, sai ce zubar, sai ya zubar. Sai ya sake ce a ɗebo ruwa, aka ba shi ruwan a kofi, ce zubar. Ya juya kofin, sai ruwan ya ƙi zube. Sai ce yadda ka ga ruwan farko mun ce ka zubar ya zube, na biyu da muka ce ka zubar ya tsaya, in ka bi mu yadda muka tsare wannan ruwan a kofi bai zube ba, sai mu tsare mulkin ka ba zai zube ba. Yadda muka zubar da ruwan nan ya zube, haka za mu zubar da mulkin ka in muna so. Yadda carbin nan ya tsaya, in ka bi mu sai mu tsaye da mulkin ka haka. Sihiri. Daga nan shikenan sai neman duniya, sai ya bashi kuɗi. Ƙarshe wannan mai mulkin yana ji yana kallo, wayannan suka riƙa damfaransa. Ƙarshe Allah ya ƙwace mulkin.
Allahu akbar.
Don Allah shine malikal mulki tu'til mulka man tasha. Saboda haka sai kenan kaga irin wayannan akwai masu tsoratar da kai, su sanya ka kai waɗansu abubuwa na sabawa Allah, na sirce-sirce da kashe-kashe da zub da jini da cultism da abubuwa iri-iri, wai saboda duniya. Su sa ka kira sunan wani Allah, wani a sanya shi ya koma yana kiran sunayen aljanu, a sa shi ya yanka wasu abubuwa, sannan kuma ya mutu yana wannan, ya tsammanin samun rahama a wurin Allah. Duk wanda ya ce cuce ka, ya ƙwace maka addini, ya raba ka da Allah, kada ka yi tsammanin a lahira wannan bawan Allah za ka yafe mishi. Idan mutum ya yi zina, idan ya sha giya, in ya wasu abubuwa irin wayannan da ba su kai shirka ba, in Allah ya ga dama ya gafarta mishi. Amma idan shirka ne, in ka mutu kana yi, Allah baya gafara sam sam sam. Saboda mai alarama?
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah baya gafara da hada shi da wani a yi mishi shirka. Kai ma ba za ka gafarta ba in an ma shirka. An tashi daga wa'azin nan, Kana komawa za ka shiga gidanka, ɗakin matanka, sai ka same ta a kan gado kwance da wani namiji. Ka leko, ya ce, "Malam, minti 2, dakata mana minti 2." Za ka ba shi minti 2 da matanka? Me ya yi maka?
Shirka.
Shirka, shirka. Waye zai iya bari?
La.
Ah, to Allah ne zai halicce ka shi kadai, ya turo ma da manzanni, sannan kuma ka koma kana saba mishi, kana shirka da shi, kana kiran wani Allah, ka yi tsammanin za ka tsira gaban Allah ran tashin kiyama? Dubiye da shirka yake, Allah baya gafara. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine fiyayyen halitta, shine shugaban annabawa, duk duniya babu kamansa. Amma me Allah ya ce mishi akan shirka?
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك.
Cewa Allah ya yi?
ولتكونن من الخاسرين.
Allah ya ce walaqad uhiya ilayka, haqiqa an yi wahayi zuwa gare ka, wa ila alladhina min qablika, wayanda suke gabanin ka ma an musu wahayi. Sai Allah ya ce la in asharakta, wallahi in kai shirka. Wa kenan? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce la yahbatanna amaluka, ayyukanka sai mu lalata shi, kuma ka kasance cikin masu asara. Annabi bai yi ba, ba manzon Allah kawai ba, sauran annabawa sai da Allah ya dinga kirgo su a cikin Alkur'ani, ya riƙa kiransu da sunayensu, ƙarshe ya ce su mai da hankali akan shirka. Me Allah ya ce?
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Yaya?
نرفع درجات من نشاء. إن ربك حكيم عليم.
Me ya faru?
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا.
To ga sunan.
ونوحا هدينا من قبل.
Sai yaya?
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Sai yaya?
وكذلك نجزي المحسنين.
Da saura.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس.
Ya suke?
كل من الصالحين.
Da saura.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
Sai wa?
وكلا فضلنا على العالمين.
Sai kuma yaya?
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم.
Allah ya zaɓe su.
وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Ka kusa.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده.
Domin Allah ya ce a kansu sun shirka.
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Ku duba, walau asharaku la habita anhum ma kanu ya'malun. Wayannan annabawan Allah ce da sun yi shirka da mun bata aikin su gaba ɗaya. Kana wasa da shirka. Shi yasa duk malamin da ya ɓadda wani, ya hada shi da wani littafi, ya raba shi da Alqur'ani, ya hada shi da wani wali, ya raba shi da manzon Allah, to in an je yinin kiyama za su tsine wa juna. Malam, haka kai mini, Allah tsine maka albarka. Ya ce, a kai baka gane ba. Ya ce, kai ma Allah tsine ma. Ƙarshe sun rasa abin da za su iya yi, duk suna cikin azaba. Ce rabbana atihim dhifaini min al'azab wal an.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كثيرا.
In ya rasa me zai ce, ya Allah, kaga su suka bar da mu, ya Allah ka ba su double na azaba, kuma ka tsine musu tsinewa mai girma. Allah ka tsine musu albarka. Haka za su yi wa junansu. Allah ka tsare mu.
آمين.
Saboda haka ya ku ƴan uwa, ku ji tsoron shirka, ku riƙe littafin Allah, ku riƙe sunnan manzon Allah, ku yi ƙoƙarin koyar da ƴaƴanku sunna tun suna ƙanana.
نعم.
In kun gansu suna tafiya da ƴan bidi'a, in kun ga suna abokanai da ma'abota shirka, kada ku yadda. Kuma ku yi ta addu'o'i, kuna sallah a gidaje, kuna roƙon Allah ya shiryar da ku, ya shirya da iyalinku. Annabi Ibrahim alaihi salam sai da ya addu'a ya ce, rabbi.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Sai ya ce me?
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس.
Faman tabi'ani.
فمن تبعني فإنه مني.
Wanda ya saba.
ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Saboda haka ka ringa irin wannan addu'a. Annabi Ibrahim ya yi addu'a ga garin Makka, Allah ya sanya wa garin albarka, ya ba ta zaman lafiya. Sai ya ce, ya Allah, ina roƙonka ka nisantar da ni, wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Allah, ka nisantar da ni da ‘'ya'yana da zuriyana, kar mu koma muna bautan gumaka, domin gumaka nan sun ɓadda da yawa daga cikin mutane masu bin waɗin Allah, sun ɓadda su, sun raba su da hanyar Allah. Saboda ka dinga kullum addu'a. Kuma ya ci gaba da addu'a yana ce, rabbi ja'alni muqimas sala.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Saboda haka Annabi Ibrahim yana yi wa ‘'ya'yansa da zuriyarsa addu'a, har ma ya yi wa ubansa addu'a. Allah ya ce, a'a, babanka ba musulmi ba ne, karka mishi addu'a. Don haka daga nan bai ƙara ainihin wato nema mishi gafara ba. ‘Yan uwa, ya zamanto wajibi mu riƙa wa ‘'ya'yanmu da zuriyarmu addu'a. Shi yasa akwai hikima, duk lokacin da Allah ya baka zuriya, ya baka aure, ka yi ƙoƙari kana yi wa ‘'ya'yanka addu'a, kana yi wa matanka addu'a, kana sanya ido ka.